Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda a halin da ake ciki fata ne dai ƙasar Isra'ila ta fara neman ɗauki sakamakon yadda kuwa san ambaliyar ruwan rokokin makamai masu linzami ƙasar Iran ke ci gaba da ƙara zazzagawa ƙasar ta Isra'ila. Wanda a halin da ake ciki dai, Larabawan da suke Gabas ta Tsakiya sun koka akan cewa a yanzu haka Amurka ta mayar da hankali ne gurin kare sararin samaniyar ƙasar Isra'ila sakamakon barin wuta da ake mata. Irin yadda Larabawa suka tar da su Kuwait da Saudiya da Dubai suka bayyana akan cewa Amurka ta fara kwashe duk wasu air defense system ɗinta, tana mai da su ƙasar Isra'ila domin kare ƙasar daga irin wa'annan ruwan bamaman da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zagawa Isra'ila. Sannan kuma a halin da ake cikin, masu sauraro, akwai wani gagarumin rahotanni da ke fitowa da ɗumi sa. A halin da ake ciki dai, ofishin Firayim Ministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, ƙasar Iran sun kai masa wani mummunar farmaki wanda a halin da ake ciki a yanzu haka ba san inda yake ba. Sannan kuma wani babban abin farin ciki da Iran ɗin suka ƙara samu a yau Monday, za ku ji rahoton irin yadda suka samu nasarar hallaka Tzachi Braverman, wanda shine babban sakataren majalisar ministocin Benjamin Netanyahu, wanda su ne suka kisa tarwatsa ƙasar Palestinu da Gaza. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, za ku ƙara jin irin yadda tuni ƙasar Lebanon suka amshi fadar, inda suka fara kai martani, inda suka shiga wa ƙasar ta Iran. Halin da ake ciki dai, ƙasar Isra'ila suna ci gaba ne da shan ruwan bamamai kai tsaye. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan dan Allah masu sauraro, za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, tun a wayewar garin safiyar yau Monday, wato Litinin kenan, ƙasar Isra'ila ta tsinci kanta a cikin wasu ruwan rokoki da ƙasar Iran ke ci gaba da zazzaga musu, wanda a halin da ake ciki dai manya-manyan biranen ƙasar Isra'ila ne guda uku suke karɓan ruwan rokoki yadda kuwa san wani ambaliya ake yi. Wato da farko akwai birnin Tel Aviv, sai kuma Maccabi Haifa da kuma Jerusalem, wanda waɗannan manya-manyan birane guda uku da Isra'ila suke ji da su. A halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar Iran ke ci gaba da musu ruwan makamai masu linzami. Su kuma waɗancan Lebanon suka ci gaba da lugudan wuta kan biranen Galile har wayewar gari. Wato su can ƙasar Lebanon sun ci gaba da buɗe wuta ne da kuma ruwan makamai masu linzami a babban birnin Galile har wayewan gari. A safiyar yau ƙasar Iran ta hari sansanin sojin Amurka mai suna Sulemana da ke Iraki, wadda ta yi sanadiyar mutuwar sojojin Amurka bala adadin, wanda ba su bayyana iya adadin sojojin Amurka da aka kashe ba. Baya ga haka, Iran ta harbo jirgin Amurka mai suna F-15 wadda ke da matuƙar gudu na gaske. Sanadiyar haka ta kafa wani sabon babi a duniya kan dabarun yaƙi, inda ta harbo wannan gagarumin jirgi mai suna F-15, wanda jirgi ne wanda yake da matuƙar gudu, wanda a tarihi ba taɓa samun ƙasar da ta iya kaɓo wannan jirgin ba. To gashi a yau Litinin ƙasar ta Iran ta samu nasarar kaɓo wannan jirgi. Daga ɓangaren ɗaya kuwa, China ta fusata, inda take ganin ƙasar Amurka na kashe 'yan ƙasar ta mazauna ƙasar Iran, wadda sanadiyar haka ake ganin za ta iya mai da martani nan take. Kusam sai ga harin Iran kan ofishin Netanyahu, wadda har yanzu ba a san inda Firayim Ministan ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu yake ba, sakamakon wannan mummunar hari da aka kai ofis ɗinsa, inda wasu ke ganin cewa ya mutu, inda kuma wasu ke ganin cewa yana raye. Har yanzu dai an kwashe kwanaki kenan ba ji ɗuriyarsa ba, wanda tun a jiya wasu rahotanni suka fara yawo akan cewa ai an yi ajalin Firayim Ministan ƙasar wato Benjamin Netanyahu, wanda da Allah zai ba Iran nasara su kashe Benjamin Netanyahu, to fa za a iya cewa to fa tabbas yaƙin nan ya iya zuwa ƙarshe, domin Benjamin Netanyahu da shi da Donald Trump su biyu ne kaɗai mutanen da suka addabi mutane a wannan gidan duniya. Alhalin da ake ciki dai, tuni dai ƙasar Larabawa da suke yankin Gulf suka fara kokawa akan cewa fa yanzu haka ƙasar Amurka ta fara nuna musu wariyar launin fata, inda ta tattara makamanta na kariya ta je ta jibge su a ƙasar Isra'ila domin ba ƙasar Isra'ila kariya. Sannan kuma haka zalika dai, a gefe guda dai, shi karan kansa wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ci gaba ne da shan shuka daga wasu Amurkawa sakamakon irin yadda suke bayyanawa kan cewa duk da sun san cewa Iran ba za ta iya kai hari kai tsaye zuwa ƙasar Amurka ba saboda nisan da suke da shi, amma Amurkawa da dama sun fara nuna ƙin goyon bayansu da kuma ƙin amincewarsu akan irin yadda Donald Trump ya shiga wannan rigima Tsundum sun fara bayyanawa kan cewa Trump ba zai ja musu asara da kuma tashin hankali ba, sakamakon sun ga irin yadda ake yi wa ƙasar Isra'ila ruwan makamai masu linzami. Sannan kuma haka zalika dai, a wasu gagarumin rahotanni da muke samu, inda rahotanni daga jaridun ƙasar Iran suke tabbatarwa akan cewa Amurka, sannan ɗan jaridan nan Spencer ya tabbatar da mutuwar shugaban sojin ƙasar Isra'ila, wato ɗan Amurka kuma sannan ɗan jarida shine tabbatar da mutuwar shugaban sojojin ƙasar Isra'ila a wani mummunan hari da Iran ta kai a yau Litinin. Tabbas fa ƙasar Isra'ila a yau dai kam, a yau Litinin, suna ci gaba ne da karɓar munanan ruwan bama-bamai da kuma munanan karɓar rokoki. Sannan Lebanon ta shiga yaƙi, yanzu Iran ba ita kaɗai take yaƙin ba. An harba makamai masu linzami daga Lebanon zuwa arewacin Isra'ila, a rahotanni da suke bayyana akan cewa an kai hari a Beirut inda mutum 31 suka mutu, wanda kuma Lebanon ce ta kai wa'innan munanan farmake-farmake. Shugaban Lebanon ya kira hakan da aiki mara alhaki, kamar yadda shugaban Lebanon ya bayyana kan cewa wannan mutum 31 da suka kashe da kuma wa'innan harare da suke kaiwa Beirut aiki ne wanda babu alhaki a ciki, saboda Amurka da Isra'ila su ne dai suka kunto wannan rigima, kuma don haka sa a ransu cewa ba san ƙarshen ta ba. Sannan fa halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar Birtaniya ta gani ma ake a shafe ƙasar Isra'ila daga doron ƙasa, inda tuni dai ƙasar Isra'ila wai inda tuni dai ƙasar Birtaniya a ranar ta uku inda ta ga yaƙin ya ɗauki wani sabon salo, inda Birtaniya ta ba da gudumawa kai tsaye. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce Amurka za ta iya amfani da sansanonin sojojinsu domin kai hararen kariya kan ƙasar Iran. Kun ji fa. A halin da ake ciki tuni da ƙasar Birtaniya ta amincewa Amurka da ta yi amfani da sansanin sojojinsu domin ƙaddamar da munanan farmake-farmake a ƙasar ta Iran, saboda Birtaniya sun yi tunanin cewa Iran ba ta da wannan ƙarfi. To amma a wayewan tun a jiya Lahadi zuwa wayewan garin yau Litinin, ƙasar Iran take ƙara tabbatar duniya irin muggan makaman da ta mallaka, wanda ƙasar Birtaniya fa take ganin cewa matuƙar idan bata ba da gudumawa ba, to fa tabbas za a iya shafe ƙasar Isra'ila. Kamar yadda musulmai suke tsoron a shafe ƙasar Iran, haka Yahudawa suke tsoron a shafe Isra'ila. Domin haka ce a yau an waye gari Iran ta samu nasarar shafe ƙasar Isra'ila, to fa tabbas Amurka sai ta fi ko ina shiga cikin tashin hankali, wanda hakan ne da ya sa Firayim Ministar Birtaniya Keir Starmer ya ce Amurka za ta iya amfani da sansanin sojinsu domin kai hararen kariya kan ƙasar Iran. Keir Starmer ya bayyana cewa sun amince da buƙatar Amurka na amfani da sansanin sojin Birtaniya domin kai hararen kariya kan makaman Iran. Rahoton Reuters ya nuna cewa Keir Starmer ya ba Amurka damar amfani da sansanin ne a ranar Lahadi 1 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023, inda kuma a yau aka tabbatar da hakan. Starmer ya sake jaddada cewa Birtaniya bata shiga cikin har-haren haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila da aka kai kan Iran ba, waɗanda suka kashe jagoran addinin ƙasar Ali Khamenei. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa Birtaniya ba za ta shiga haɗin gwiwar kai hari kan harare ga Iran ba. Shigar yaƙin zai tsaya ne ga bayar da damar amfani da sansaninsu kawai, kamar yadda Birtaniya ta bayyana kan cewa ba za su tsoma baki a ciki ba, amma dai za su ba da taimakon gudumawa, kuma kazalika za su ba da taimakon sansaninsu ga Amurka su yi amfani da sansaninsu domin ƙaddamarwa ƙasar ta Iran. A halin da ake ciki dai, tuni dai yanzu Yahudawa suka fara yunkurin ganin sun haɗa kansu irin yadda za su ceto ƙasar Isra'ila da kuma kawo ƙarshen ƙasar ta Iran. Domin a yanzu haka dai zuwa an jima za mu bayyana muku da wasu irin muggan makaman da ƙasar Iran ɗin suka mallaka, wanda a yanzu haka sun riga da sun fito da su kuma sun fara ƙaddamar da su, wato Sheikh Kabir masu nisan kilomita 2000 zuwa 2500, wanda za su iya isa ko ina ne a Gabas ta Tsakiya kuma su yi ta'asan da suke so a faɗin ilahirin Gabas ta Tsakiya, wanda wasu ke ganin cewa fa tabbas Isra'ila ta riga ta shiga uku. Haka zalika dai fa can yankin, duk da irin ragargaza da ake a ƙasar Isra'ila, nan yankin Kuwait ma dai bai tsira ba, domin halin da ake ciki da wasu jiragen Amurka da suka rikito a ƙasar na Kuwait. Ana ci gaba da kai harare yayin da Amurka, Isra'ila da Iran ke ci gaba da gwabza yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Yayin da Iran ke ci gaba da kai harare, ƙasar Kuwait ta sanar da cewa wasu jiragen yaƙin Amurka sun faɗo ƙasa suna daga sararin samaniya. Rahoton AP ya nuna cewa lamarin ya faru ne a daidai lokacin da aka shiga rana ta uku a yaƙin da ya jawo mutuwar mutane sama da mutum 100. Ma'aikatan tsaron Kuwait ta ce wasu jiragen yaƙin Amurka sun faɗi a ƙasar a ranar Litinin, inda matukan jiragen suka sha da ƙyar.
Ma'aikatar bata bayar da abin da ya haddasa faduwar jiragen ba, sai dai lamarin ya faru ne a lokacin da Iran ke ci gaba da kai harare masu tsanani kan ƙasar ta Kuwait. Biyo bayan lamarin, gwamnatin Kuwait ta sanar da cewa an kai matukan jiragen asibitin domin duba lafiyarsu da ba su kuma kulawar da suka dace. A halin da ake ciki fa, tabbas a yau dai Litinin Iran tana ci gaba da ruwan makamai masu linzami a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda kuma Amurka tana ganin cewa fa matuƙar idan bata yi da gaske ba, to fa tabbas Iran za ta iya samun gagarumin galaba akan Isra'ilawa. Idan kuma mu koma can cikin ƙasar Amurka, inda aka tattauna aka ji ra'ayoyin al'umma, a cikin kaso 4 na ɗaukacin al'ummar Amurkawa da ke can ƙasar Amurka, kaso 1 ne tak suka nuna suna goyon bayan Donald Trump akan wannan gwabza yaƙi da suke da Isra'ila da ƙasar ta Iran. Wani binciken jin ra'ayin jama'a da aka gudanar a ranar Lahadi ya nuna matsayar wasu Amurkawa game da yaƙin da Donald Trump yake yi da Iran. Binciken jin ra'ayin ya nuna cewa kashi 1 ne kawai cikin huɗu na Amurka suka amince da hare-haren da Trump yake kaiwa Iran da ya sanadiyar mutuwar Ayatollah Khamenei. Kamfanin labaran Reuters ne ya gudanar da binciken, wanda ya tattara ra'ayoyin manyan Amurkawa daga faɗin ƙasar. Binciken ya nuna kaso 27 waɗanda aka tattauna da su ne suka goyi bayan harin, yayin da kaso 43 suka nuna rashin amincewarsu, sannan kaso 29 ba su da tabbas a kai. Har ila binciken ya bayyana cewa kusan rabin Amurkawa, har da kashi 1 cikin huɗu na 'yan jam'iyyar Republican, na ganin shugaba Trump ya cika gaggawar yin amfani da ƙarfin soji. Kusan kaso 90 cikin 100 na Amurkawa sun bayyana cewa sun ji labarin hararen da aka fara a safiyar ranar Asabar, inda da dama suka nuna kwata-kwata ba sa tare da Donald Trump, kamar yadda 'yar takara wadda suka kara da Donald Trump, Kamala Harris, wadda ita ce da tsohon mataimakiyar tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa tare da Donald Trump akan irin waɗannan abubuwa da yake gudana, domin tabbas zai iya jawo Amurkawa, zai iya jefa Amurkawa cikin tashin hankali da kuma fargaba. Sai dai kuma dubbannin al'umma suna ci gaba ne da mai da martani akan cewa tabbas fa Amurkawa fa sun ga abin ya wuce yadda suke tunani ne, domin sun fuskanci cewa fa tabbas Iran ta wuce yadda ake tunani. Shi yasa tun a yanzu suka fito suka fara nuna kwata-kwata ba sa goyon baya da irin wannan ragargaza da barin wutar da Amurkan tare da Isra'ila suke kai wa Iran, saboda sun ga irin ruwan makamai masu linzami da ƙasar Iran ke ci gaba da zazzagawa Isra'ila, suna gudun abin da zai je ya dawo, saboda ban san ya ƙarshen abin zai kasance ba.